Lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 7:30 kenan agogon GMT. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Fadar White House ta ce shugaban Koriya ta Arewa zai ziyarci Rasha domin tattaunawa a karon farko da shugaba Putin a tsawon shekaru 4. Shugabannin ƙasashen kudu maso gabashin Asiya za su gudanar da taro a Indonesia domin samar da hanyoyin kawo ƙarshen rikicin siyasa a ƙasar Yammar. A Najeriya kuwa, ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta soma yajin aikin kwanaki 2 tare da aike gargaɗi ga gwamnati akan yanayin matsi da 'yan ƙasar suke ciki.
Idan har suka yi kunnen uwar shegu da wannan kwana biyun da aka yi na jan kunne, to mun dama mun riga mun rubuta mun ba da kwana 21.
A jihar Katsina za a ji yadda al'umma a Jibiya ke kokawa dangane da yadda suke fama da ƙarancin abinci sakamakon rufe iyakar Najeriya da Nijar.
Ko da ƙaramar mota ce irin kamar Golf ko wata Passat haka, idan kuka zo za su buɗe boot, idan suka ga daidai da rabin buhu na gero za ka shiga da shi Jibiya, ba za su yadda ba.
Ba za a shigo da kaya ba daga Batsari zuwa Jibiya. Shin wai mu Najeriya ce nan ko Nijar?
To waɗannan da ma ƙarin rahotanni na nan tafe bayan kun saurari labarun duniya. Sunana Zulaiha Kibiya. Fadar White House ta ce shugaban Koriya ta Arewa zai ziyarci Rasha domin tattaunawa a karon farko da shugaba Putin bayan shekaru 4. Jami'an Amurka sun bayyana cewa ziyarar ta Kim Jong-un wani shiri ne na ƙoƙarin Moscow domin wadata dakarunta da suke Ukraine da makamai. Yayin da hukumar leƙen asiri ta Amurka ta bayyana alaƙa tsakanin ƙasashen biyu a matsayin karya dokar hukumar tsaro ta Majalisar Ɗinkin Duniya wacce ta hana cinikin makamai da Koriya ta Arewa.
It's also another one of Putin's blatant attempts.
Evelyn Farkas, tsohuwar mai bayar da shawara a harkokin tsaron Amurka, take cewa wannan ma wani shirin Putin ne na karya dokokin ƙasa da ƙasa. Babu wani martani daga Moscow ko Pyongyang game da wannan ziyara ta Mr. Kim, wacce ake sa rai da ita nan gaba cikin wannan wata. Gwamnatin Cuba ta sanar da gano wata ƙungiyar masu safarar mutane da nufin ɗaukar su aiki domin su taimaka wa Rasha a yakinta da Ukraine. Sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta fitar a Havana bata bayyana masu ƙungiyar ba. To amma Rasha, wacce take da kyakkyawar alaƙa da ƙasar ta Cuba, bata ce komai ba game da wannan zargi. Wani Japan ya amince cewar shi ya kunna wuta a wani ɗakin kallo shekaru 4 da suka gabata, al'amarin da ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 36. Ana zargin Shinji Aoba mai shekaru 45 da kutsawa cikin ginin da ke birnin Kyoto inda ya watsa makamashi kafin ya fara ihu. Yanzu haka yana fuskantar hukuncin laifuka biyar da suka hada da kisan kai da kuma yunkurin kashe mutane ta hanyar kunna wuta. To amma lauyan da yake kare shi ya ce mai laifin yana da larurar taɓin hankali. Kuna sauraron labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Shugabannin ƙasashen kudu maso gabashin Asiya za su gudanar da taro a Indonesia domin samar da hanyoyin kawo ƙarshen rikicin siyasa a Yammar.
The Association of Southeast Asian Nations is not known for
Wakiliyar BBC ta ce ƙungiyar ƙasashen kudu maso gabashin Asiya ba ta da tasirin komai bayan sojoji sun karɓi mulki a Yammar shekaru 2 da suka gabata. Ƙungiyar ta da wani shiri da zai kawo ƙarshen rikici a yankin wanda sojojin da suka hamɓarar da gwamnati suka yi watsi da shi. Ƙasar Malaysia ta buƙaci haɗin kan ƙasashen ƙungiyar domin ɗaukar tsauraran matakai akan sojojin Bama. Aniyar da wasu ƙasashen ƙungiyar da suka haɗa da Cambodia ba su goyi baya ba. Mata 200 a Burtaniya waɗanda suka ce suna fama da ciwo bayan an sanya musu wata na'urar hana ɗaukar ciki ta dindindin sun samu damar ɗaukar matakin shari'a a kan kamfanin da ya ƙera na'urar. Kamfanin haɗa magunguna na Bayer a ƙasar Jamus na fuskantar makamanciyar wannan shari'a a sakamakon tabbatar da na'urar ta Essure Coil a matsayin ingantacciya da ya yi.
Some women claim they suffered constant pain and complications.
Wakiliyar BBC ta ce wasu mata sun yi korafin fama da ciwo da matsaloli irin zub da jini mai yawa da kuma ciwon kai. A shekara ta 2020 ne lauyoyi suka ɗauki matakin shari'a. Ana dasa ƙaramar na'urar ƙarfen ne a cikin mahaifa domin hana ɗaukar ciki. Ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai fagen rahotanni. Gwamnatin Amurka ta ce shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un zai je Rasha domin tattaunawa da shugaba Vladimir Putin. Jami'an gwamnatin Biden na cewa Rasha na fatan samun makamai daga Koriya a yaƙin da take yi da Ukraine. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Ma'aikatar harkokin ƙasashen wajen Amurka ta ce takunkuman da aka kakaba wa Rasha sun tilasta mata rugawa wajen ƙasa da ake gani mara imani domin neman taimako. Ta ce duk wani ƙoƙari na ƙulla yarjejeniya kan makami ya saba dokokin kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Jaridar New York Times ta ce Mr. Kim zai shiga Moscow ko Vladivostok, kuma da alama zai amfani da jirgin ƙasa ne na yaƙi. Wakilin jaridan kan harkokin diplomasiya Edward Wong na ɗaya daga cikin 'yan jaridu da ke bibiyar wannan al'amari. Kuma ya shaida BBC cewa rahotanni da ke shigo musu na tabbatar da ganawar waɗannan shugabanni biyu.
Our sources have told us that one of those strong signs that encouraged that this meeting would take place was that there was an advance team of North Korean officials who traveled to Vladivostok and then Moscow in late August.
Ya ce majiyoyinmu sun shaida mana akwai alamomi masu ƙarfi da ke nuna cewa za a yi wannan ganawar. Kuma tuni tawagar farko ta jami'an Koriya ta Arewa suka shiga Vladivostok, sannan suka rankaya har zuwa Moscow a ƙarshen watan Agusta.
And those included security officers who deal with the protocol of the surrounding travel of the leadership.
Waɗannan jami'ai sun haɗa da na tsaro wanda ke kula da duk wani abu da ya shafi tsaron shugabansu idan zai tafiya.
So that was a strong sign for officials looking at this.
Don haka wannan alama ce mai ƙarfi ga mutane da ke sa ido kan wannan batu. Mr. Wang ya kuma yi bayani akan abin da ya sa gwamnatin Pyongyang ta Koriya ta Arewa ke son kaiwa Rasha makami.
Our sources tell us that North Korea might be seeking advanced technology from Russia to help it with its satellite program and a nuclear-powered submarine program.
Yana cewa majiyoyinmu sun faɗa mana cewa Koriya ta Arewa na iya neman ci gaban fasaha daga Rasha domin a taimaka mata da shirinta na tauraron ɗan adam da kuma shirinta na makamin nukiliya da take gwaji a kan teku.
Also, North Korea is one of the poorest countries in the world. It often goes through bouts of mass hunger and is seeking food aid from Russia too.
Sannan Koriya ta Arewa na ɗaya daga cikin matalautan ƙasashe a duniya a yanzu, tana fuskantar yunwa sosai, don haka tana neman taimakon abinci daga Rasha. Shugaba Putin da Kim Jong-un rabonsu da haɗuwa tun shekara ta 2019 a Vladivostok, kuma ƙulla alaƙa da shugabannin Rasha ke sanyi da ƙasar da duniya ta juya baya ko ta ware zai kasance wata alama da ke tabbatar da manufar ci gaba da yaƙi a kan Ukraine, wanda tabbas zai sake sukurkuta lamura da tsindima jami'anta cikin gagarumin haɗari.
A gaida Umaima Sani Abdulmumin, yanzu kuma sai Najeriya. A yau Talata ƙungiyar ƙwadago wato NLC za ta fara wani yajin aikin gargaɗi da zummar nuna fushinta akan rashin cimma matsaya da gwamnati domin ceto al'ummar ƙasar daga halin da janye tallafin man fetur ya jefa su ciki. A cikin kwanakin baya ƙungiyar ta gudanar da zanga-zangar share fagen shiga yajin aiki. Amma daga bisani sai ta cimma matsaya da gwamnati bayan wata ganawa da shugaba Bola Ahmed Tinubu. To akan batun yajin aikin da ƙungiyar za ta fara a yau, na tattauna da Comrade Muhammad Haruna, babban mai binciken kuɗi na ƙungiyar ta NLC.
Mu a matsayinmu na ƙungiyar kwadago ta NLC ta ƙasa, mun fahimci cewa idan muka zauna muka naɗe hannu muka yi shiru, ba a ɗauki wani mataki na jan kunnen gwamnati na nuna musu cewa mutane ba sa jin daɗi, ana wahala, kuma raɗaɗin ya kai inda ya kai, ba za a samu zaman lafiya ba. Mun zauna mun yi mitin da shugabannin kwadago na jihohi 36 da Abuja wanda suke mana aiki a wannan jihohi. Mun zauna da su a nan Abuja ran Alhamis, sun ba mu rahotanni cewa wahalar da ake sha a ƙasar nan ta kai inda ta kai saboda wannan raɗaɗin cire tallafin mai da aka yi na subsidy kenan, kuma alkawuran da gwamnati ta ɗauka yayin da ta ce za ta cire wannan tallafi, ko kuma ranar da shi shugaban ƙasa ya ce a cire wannan tallafi, har yanzu ba a cika ko guda ba.
To ana cewa wasu daga cikin ku sun gana da wakilan gwamnati, a menene gaskiyar wannan batu?
Ni ban da wannan labari.
Kuma a matsayina na shugaban mai binciken kuɗaɗen NLC, wato National Internal Auditor, kamata za a yi wannan mitin ya kamata ina wurin, kuma ni ban je ba, ban da labari.
Kamar ana cewa TUC sun halarci taron duk da ku NLC kun ƙaurace masa.
Eh, saboda su suna da yancin kansu. Su NTUC ƙungiya ce daban wanda suke da wasu 'yan kungiyoyi da suke tare da su, amma kowa ya sani ai Nigerian Labour Congress, wato ƙungiyar kwadago ta ƙasa, ita ce lemar da take shugabantan duk ma'aikatan Najeriya yawanci, misali ma'aikatan lantarki, ma'aikatan man fetur, ma'aikatan jami'o'i, ma'aikatan asibitoci, ma'aikatan tuka mota, da duk dai inda kike tsammani talaka, rayuwar mutanen Najeriya gaba ɗaya, duk wayannan kungiyoyi ƙarƙashin NLC suke. Kuma muna da rassa a dukkan 36 a jihohin nan da kuma Abuja. Bayan wannan kuma muna da kungiyoyi da suke ƙarƙashin ita NLC kenan 55 a ƙasar nan. So idan dai ba mu yi mitin da gwamnati ba, aikin san cewa duk wanda ya je mitin da gwamnati ma ya je ne kawai saboda a yi hira kawai.
To tsawon wane lokaci za ku kwashe kuna yajin aikin?
A yanzu dai za a yi yajin aiki na jan kunne ne na kwana 2.
To yanzu idan kwana 2 nan suka wuce gwamnati bata share muku hawayenku ba, ya za a yi kenan?
Idan har suka yi kunnen shegu da wannan kwana 2n da aka yi na jan kunne, to mun dama mun riga mun rubuta mun ba da kwana 21. Idan ba a yi komai ba, to lallai ku za a tafi yajin aiki ne na dindindin gaba ɗaya.
Comrade Muhammad Haruna, babban mai binciken kuɗi na ƙungiyar ta NLC. To daga batun yajin aiki sai na matsin rayuwa a yankin Jibiya da ke jihar Katsina, inda al'umma suka koka dangane da yadda suke fama da ƙarancin abinci sakamakon hana su shigo da kayan abinci. Mazauna yankin dai sun ce matakin hukumar kwastam ya haifar da tashin farashin kayan abinci tare da tsayar da harkokin kasuwanci a yankin. Sai dai hukumar ta musanta zargin, inda ta ce safarar kayan da ake shigarwa Nijar ake kaiwa. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Tun dai bayan umarnin da ECOWAS ta baiwa ƙasashen da ke maƙwabtaka da jamhuriyar Nijar na su rufe iyakokinsu da ita bayan da aka samu juyin mulki a ƙasar, da dama daga cikin garuruwan da ke kusa da iyakokin na ci gaba da kokawa dangane da halin matsi da suka tsinci kansu. Garin Jibiya da ke jihar Katsina na ɗaya daga cikin irin waɗannan gurare da ke fuskantar wannan matsala, wanda al'ummar yankin suka zargi jami'an hukumar hana fasakaurin Najeriya da hana su wucewa da kayan abinci zuwa cikin yankin nasu, duk da cewa ba kan iyaka suke ba. Wasu daga cikin mazauna yankin da na zanta da su sun shaida min cewa a halin yanzu abinci ma na nema ya gagare su.
Idan mutum ya sau ko da ruwa ne zai shigo da su daga Katsina ya shigo local government Jibiya, to za a hana shi. Idan ya ɗauko daga Batsari zuwa Jibiya, muna da iyaka da Batsari, ba za a bar shi ba. Idan ya zo ta Zamfara, nan ma ba za a bar shi ba. Sun ce an rufe boda, ko da ƙaramin mota ce irin kamar Golf ko wata Passat haka, idan kuka zo za su buɗe boot, idan suka ga daidai da rabin buhu na gero za ka shiga da shi Jibiya, ba za su yadda ba.
Iyakar dai Nijar Najeriya Jibiya Magama da sauransu 'yan ƙauyukan nan. To amma yanzu an tare abinci.
Shin kamar to ta ina yanzu kuke samun abinci?
Shi akwai wata hanya nan wurin, hanyar Batsari, da yake muna da iyaka da Batsari. To hanyar ma dai hanyar barayi ce. Wani ya kawo, wani a halbe, wani a kona mota. Dan ina mai tabbatar ma yanzu haka in ka je hanyar Batsari, in kana iya zuwa, akwai mota aboki na nan wurin an ƙone ta. Kwastam kuma ta je Batsarin ta haɗa ba za a shigo da kaya ba daga Batsari zuwa Jibiya. Shin wai mu Najeriya ce nan ko Nijar?
Shi ma dai wani ɗan kasuwa da ke safarar masara daga wasu jihohin arewacin Najeriya don siyarwa a Jibiya ya ce al'amuran kasuwanci sun ƙara taɓarɓarewa.
Ya babban matsalar mu ba mu sani ba, saboda ana cewa ana shiga da ita Nijar, alhali mu kuma ba Nijar din muke ba. Ina shigowa da mota guda haka, sai abokaina da yawa muna dan shigo da masara dai irin mota biyar haka, shida zuwa har ma da. Na yanzu gaskiya babu wannan, tsakani da Allah an yi tagumi, babu wani abin da muke yi yanzu.
SP Tahir Balarabe shine mai magana da yan hukumar hana fasakauri ta Najeriya reshen jihar Katsina, ya mayar da martani kan zargin.
A da yawan suka ɗauki wayannan kayan suka ce za su kai Jibiya, da yawan su wucewa suke da shi, suke zirariya, suke tafiya da shi ƙasar Nijar.
Amma suna cewa ai yanzu babu damar ma a fita da kayan zuwa Nijar, kuma 'yan Nijar ɗin ba sa iya haurowa su shigo cikin Najeriya don siyan waɗannan kaya.
Daidai gwargwado ana yi, saboda su abin da suke so tiroli suke so a ringa ban masu suna tafiya da shi. A koyaushe Golf sama da 30 tana wucewa ta je garin Jibiya. Daga nan hanyar Jibiya, hanyar Katsina da kuma ta ce Batsari. To ta sa gaskiya ita command ta ga cewa gaskiya ta yi amfani da dama wurin takaita shiga da waɗannan kayayyaki.
Wannan dai ba shine karon farko ba da ake samun rashin fahimta tsakanin jami'an hana fasakauri na kwastam da mazauna yankin na Jibiya ba, wanda ko a kwanakin baya sai da shugaban hukumar ta hana fasakauri ya yake da tawaga ta musamman don tattaunawa da wasu daga cikin 'yan kasuwar yankin domin samar da matsaya kan adadin motocin da za su ringa kai kayan abinci da sauran kayan masarufi da ba su fi ƙarfin amfanin mazauna yankin ba. Daidai duk da wannan mataki, a iya cewar har yanzu abin ya faskara, wanda hakan ke nuna akwai buƙatar ɓangarorin biyu da samar da matsaya saboda halin da talakawan yankin ke ciki. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To madalla, yanzu ƙarfe 7 saura minti 15 a Najeriya da makwabciyarta Jamhuriyar Nijar, haka lokacin yake a Kamaru da Chadi. 6 saura minti 15 kenan a agogon GMT da Ghana. To nan gaba cikin shirin muna tafa da labarin wasanni. Bari mu je Jamhuriyar Nijar, inda a karon farko Firaministan ƙasar Lamine Zeine ya gana da manema labarai. Firaministan da sojoji suka nada ya fito ya amsa tambayoyi kan batutuwa da dama, musamman yanayin da ake ciki a Nijar ɗin, da kuma ƙoƙarin ganin ƙungiyar ECOWAS ta ɗagewa ƙasar takunkumi. Daga Yamai ga Cima Illa Isufu ɗauke da ƙarin bayani.
Batutuwa da dama ne dai da suka hada da na tsaro, basussukan da ƙasar ta Nijar ta ci ciki da waje, da kuma jin daɗin al'umma kamar albashin ma'aikata, komawa makarantun boko bayan dogon hutu tun daga firamare har zuwa jami'a ne muhimman batutuwan da Firaminista Lamine Zeine ya tattauna da manema labarai a kai. In ji Lamine Zeine, kimanin sefa biliyan 5,200 ne ake bin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a ciki kuma da waje. Don haka, in ji Lamine Zeine, za su mai da hankali wajen tattaro kuɗaɗen gwamnati da suka hada da duk wasu haraje-haraje, tattaro haƙƙin gwamnati a duk inda suka laƙe domin buƙatun al'umma da biyan basussuka.
Duk inda lanho ya cancanta a biya shi da kuɗaɗen gwamnati, da inda ake sa su hanya ba ta kirki ba, duk mun ce a dawo a tattara kuɗaɗen al'umma, a biya bashi da shi, a biya albashi, a biya a sayi magunguna, a biya alawus na 'yan makaranta, kuma duk abin da ya cancanta a yi na tsaron ƙasa muna yin shi da shi.
Akwai buɗe makarantu
Eh to wannan tilas ai sai an koma an zamna da wanda suka ba da bashi, a tattauna a ga yadda za a yaye, za a ture a 'yan ƙasa, abun ya yi yawa.
Lamine Zeine ya kuma bayyana aniyarsa ta tattaunawa da ECOWAS ko sai da yawo, inda ya ce yanzu haka sun cika dukkan sharuɗan da ƙungiyar ta ECOWAS ko sai da yawo ta gindaya musu, da haka abin da suke jira a ɗage masu takunkumi.
Da sai da yawo muna tattaunawa da su. Ai kun ga tsohon shugaban ƙasar Najeriya, sarkin musulmi sun zo har sau biyu, da malaman Najeriya, manya-manyan malamai, kuma da wasu ma wanda ba su fito hili ba, suna kawo goyon bayan su don a ciwo kan wannan matsala da ta shiga tsakaninmu da sai da yawo. To yanzu abin da muke sa rai cikin kwanaki masu zawa, muna tsammanin insha Allah za a samu shiryawa tsakankaninmu. Wannan takunkumi da aka addaba ma ƙasarmu ba a kan ka'ida ba, za a ɗage shi, ya zamanto duk abin da ya shahi magunguna da kalaci da wuta da aka yanke, muna sa ran za a dawo da su, saboda duk irin sharuɗan da aka ɗora mana mun cika su. Na farko shine mu nuna hamzarinmu na tattaunawa tsakankaninmu. Ai kun ga sun zo mun zamana da su. Na biyu shine a ba su hanyar su ga tsohon shugaban ƙasa. Ai kun ga ni ma na raka su. Na uku shine a ba da wa'adin da wannan gwamnati na riƙon ƙwarya zai yi, shi ma an nuna musu taro ne na al'ummar ƙasa, shine zai ƙayyade abinda muka ce kada ya wuce shekara 3.
Ba yanda ake faɗi ba ne shugaban ƙasa Tchiani ya faɗi. A'a, cewa ya yi kada a wuce shekara.
Da ƙarshe Firaministan Lamine Zeine ya bayyana wa manema labarai cewa shirye suke a kowane lokaci su kawo haske kan duk wani batu da manema labarai ke buƙatar ƙarin haske a kai. Tchima Illa Issoufou, BBC Hausa daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
Masana a Najeriya na ci gaba da tsokaci a kan ƙoƙarin da ƙasar ke yi na miƙa buƙatar ta zama mamba a ƙungiyar G20 da yanzu haka ke gudanar da babban taro a Indiya.
Najeriya ta ci bashi iya wuya a ƙasashe na duniya, tana da buƙatar sassautowar wannan bashi da kuma daina cinsa gaba ɗaya. Ya zamana cewa an ɗaga mata kafa kamar yadda sauran ƙasashen duniya da suke cuɗanya da juna suke yi wa junansu.
To sai ku kasance da mu a cikin shirin hantsi domin jin ƙarin bayani. A ci gaba da kawo muku jerin rahotanninmu a kan cikar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu kwanaki 100 a kan mulki. A yau Umar Shehu Elleman ya tattaro mana ra'ayoyin 'yan ƙasar akan ko akwai wasu alƙawura da shugaban ya cika a tsawon waɗannan kwanaki, ga kuma abin da suke cewa.
A gehen dai shugaban kasa, alhamdulillah, mu dai a gehen mu arewa, alhamdulillah, mun dan fara samun kwanciyar hankali ta gehen, saboda da akwai hanyoyin da baka isa ka bi ba, amma yanzu alhamdulillah gwargwado ana bi. Amma ba wai abin ya yi sauƙi an bari gaba ɗaya ba, a ana yi, amma dai saɓani yadda ake yi da. Ta ɓangaren tallafi mun ga ana yi. Abin da ya samu ko da ba mu samu damuwa, saboda ai mu baki ne, mu mun ga dai mota tana wucewa tana ba mutane.
Akwai abubuwa da suka aka ɗan su samu canji dan wani ɓangare, amma wani ɓangare kuma gaskiya babu canji, kamar yanayin tattalin arzikin ƙasa da kuma yanayin yadda mutane suke cin kangin yunwa. Muna dai fatan nan da wata kwana 100 ya canza wasu abubuwa.
Ya yi alkawali ce in shi ya shiga zai yi mana magana mai, magana abinci, abinci ma gashi na komi ma ba za mu iya siya ba. Duk ga yaranmu sun fito daga university, mun yi ƙoƙari sun yi university, ina aiki?
To mu gaskiya ba mu ga wani canji ba, gwara ya maida mu baya kamar yadda Buhari ya ajiye ƙasar a hannunsa.
Alfanun da aka samu shine ba a samu jinkiri kamar yadda aka samu a baya ba wajen tabbatar da ministoci. Wani ɓangare ne na samar da ayyukan yi a cikin hanzari. Sannan kuma tallafa mutane da aka yi yanzu wanda aka ba gwamnoni, duk da dai basin kuɗin da aka yi, a gani na an samu kuskure gaskiya, tunda abin da ya ba su yi ba su yi ba, ɗan abin da suka yi bai taka kara karya ba. Misali yanzu tallafi da aka ce an janye, kuma sai aka ce gwamnati ta ba da naira biliyan 5 5 ga gwamnatocin jihohi su baiwa talakawa. To in har za ta iya ba da wannan kuɗin, me yasa ba za ta sa a cikin kuɗin man yadda man zai zama mai arha ba?
Ka duba wannan kwana 100n da ya yi, yadda ka san shekara 100 aka yi ana wahala, inda ake zirga-zirga duka za ka ga abubuwa sun tsaya. Shaguna in ka zo ka duba wasu in sun buɗe ma za ka ga bacci kawai suke.
A kwanaki 100 a cikin shekaru 4 ba za a ce wani dogon tsawon lokaci ba ne, ko kuma a ce ya kamata a ga wato wata nasara ko a samu wani nasibi a cikin mulki, musamman na demokaradiyya. Amma duk da haka nan wani ƙaulin kuma a kwana 100n nan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi, akwai taku da ya fitar. Wasu za mu iya cewa jama'a na yabansu, wasu kuma jama'a na kokawa.
To daga Najeriya sai ƙasar Ghana, inda hukumar kula da shaidar ɗan ƙasa ta ba da sanarwar fara rijistar katin ɗan ƙasa ga dukkan al'ummar Ghana a mataki na biyu, bayan ta dakatar da matakin farko na rijistar da ake yi wa jami'ai da ma'aikatan gwamnati. Hukumar ta ce ta dakatar da matakin a baya saboda ƙarancin jami'an gwamnati da suka yi rijistar katin. Ga wakilinmu Fahad Adam da ci gaban rahoton daga Accra.
A baya dai al'umma da yawa sun sha cin karo da ƙalubale daban-daban a wurin yin rijistar katin ɗan ƙasar, sai dai yanzu nesa ta kusa kamar yadda wannan matashin ya bayyana mini.
Sunana Ali Yusuf.
A Malam Ali, kana da katin ɗan ƙasa na Ghana card kuwa?
Wallahi ban da shi.
To me yasa baka da shi?
Saboda farko abin da yasa ban da shi, saboda wahalar shi ban iya na je na saya cikin yi ba. Da aka koma da shi kuma shiya shi ban da time da dan yin je shiya shi yasa ban samu na yi wani ba.
To yanzu An fara wannan kati a unguwa-unguwa, za a zo har nan kowace unguwa za a zo a yi. Ya ka ji da ka samu wannan labari?
A tun da dai na samu wanga labari da insha Allah suka zo unguwa na yi mai na yi wani. Tun da dai nisa ya zo kusa she na yi nima nawa. Layi ma ban da layi. In na samu na yi yanzu shan yi sabon layi na kawai.
Hankuri, sunana Mai Kano Jikan Malam Sharubutu. A gaskiya zancen katin Ghana ne na samu nawa, kuma ina ji tun farko farkon nan muka je muka yi nan, amma yanzu inda gwamnati ya buɗe abin, kaga da an ka tashi wallahi she ka je babban ofis ɗinsu daga can shi yana da nisa, ka iya ka je ma baka samu ba, ka dawo ka sake koma su maka alkawari. Amma tun da yanzu ya zama ko ina akwai shi, kamata yayi in ba ka da shi ka ƙoƙari ka je ka yi wannan, yana da kyau sosai sosai.
Katin ɗan ƙasa na Ghana dai yanzu shine ake sanya maye gurbin duk wata shaidar ɗan ƙasa a Ghana, wanda ta kai ta kawo idan baka da shi ba za ka iya aiwatar da wasu muhimman abubuwa ba, kamar duk wata hulɗa da bankuna ko cibiyoyi da ma'aikatan gwamnati. Ya zuwa watan Fabrairun shekara ta 2023 dai, shugaban hukumar Farfesa Kenneth Agyemang Attafuah ya ce sama da 'yan Ghana miliyan 17 ne suka yi rijistar katin ɗan ƙasar na Ghana Card daga cikin 'yan ƙasar sama da miliyan 32. A baya dai an samu rahotanni cewa duk jaririn da aka haifa a ƙasar ta Ghana ya wajaba ne a masa katin ɗan ƙasar. Muhammad Fad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
Yanzu kuma ga Muhammad Abdu ɗauke da labarin wasanni a taƙaice.
Tsohon ɗan ƙwallon Real Madrid da Paris Saint-Germain mai tsaron baya Sergio Ramos ya koma Sevilla, ƙungiyar da ya fara ta mola tun yana ɗan dagaji, kamar yadda aka sanar a jiya Litinin. Wanda ya girma a birnin Sevilla ya kuma fara ta mola a ƙaramar ƙungiyar tun yana da shekara 7. Ramos ya yi kaka 16 Spaniya da buga wasa sama da 600 da lashe kofi 22 har da La Liga biyar. Daga nan ya koma Paris Saint-Germain a kaka 2021. Kyaftin Wales Aaron Ramsey ya ce shi da dukkan 'yan wasa suna goyon bayan kocin Robert Page. Page na shan caccaka bayan da Wales ba ta taka rawar gani, ciki har da shan kashi a hannun Armenia da Turkiya a watan Yuni da ta kai ƙasar ta ci karo da koma baya a neman gurbin shiga gasar nahiyar Turai da za a baɗi a Jamus. Haka kuma Ramsey ya kwatanta Brennan Johnson da cefane mai ɗan karin kyau bayan da Tottenham ta ɗauke shi ranar Juma'a, ranar ƙarshe da aka rufe kasuwar sai da sayar da 'yan ƙwallon ƙafa ta bana a wasu ƙasashen Turai. Mai shekara 22 kuma Tottenham daga Nottingham Forest kan fam miliyan 45, gwadon sama da naira biliyan 52. Ga abin da Ramsey ke cewa.
Hopefully now he can take them next steps and go to the next
Fata da yanzu ya kai su matakin gaba ya kuma kai gurbin gaba idan ya so. Zai zama fitaccen ɗan wasan Wales tsawon shekaru da dama. 'Yan sanda suna tsare da wani mutum mai shekara 42 wanda ake zargi ya ci mutuncin tsohon ɗan wasan Manchester United Roy Keane bayan tashi wasan da Arsenal ta doke Manchester United a Emirates ranar Lahadi. Akwai wani faifan bidiyo da yake ta kara kaina a kafar sada zumunta da ya nuna Ken da Micah Richards suna cacar baki da mutumin lokacin da suke gabatar da sharhi da bayanan wasan. Duk da lashe tseren motocin Formula 1 da Max Verstappen ya yi a Italian Grand Prix a ƙarshen mako, babban jami'in motar Red Bull ya ce ba su mayar da hankali tun farko kan lashe kowane tsere a kakan nan ba. Verstappen ya ci wasa 10 a jere, ya doke tarihin Sebastian Vettel mai bajinta tara a baya, ya kuma yi nasara 12 daga fafata 14 a kakan nan.
To a gaishe da Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice. Sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin cikakken labarin. Yanzu kuwa ga wannan saƙo.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku. Idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
Na intanet a bbchausa.com. Akwai babban labarin wanda yake cewa mai Najeriya za ta samu a shigarta ƙungiyar G20. Sannan akwai kuma labarin da ke bayyana yadda Saudiya ta dage akan Salah.
Na cikin wato rashin tabbas a ɓangaren wasanni kenan. Mun kuma wallafa labarin da ke cewa babu abinci a Jibiya kuma kasuwancin ya durƙushe saboda rufe iyakar Jamhuriyar Nijar. To da haka shirin na wannan lokaci ya kammala. A madadin Umaima Sani Abdulmumin da ta tsara shirin kamar yadda kuka ji, sai Lawal Nuhu Suleiman wanda ya sada mu kai tsaye. Zulaiha Kibiya ke cewa sai an jima.